Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya, ina muku fatan alkhairi. Alhamdulillahi, masha Allahu, sai mu yi ma Allah godiya. Kamar yadda 'yan uwa 'yan Nijar suke dinga kira ga gwamnati da a dubi al'ummar ƙasa, a dubi halin da mutane suke ciki, musamman ma ɓangaren yadda ake gudanar da saida man fetur a cikin ƙasarmu ta Nijar. Don haka gwamnati ta ɗauki mataki mai kyau, wanda a cikin matakin da gwamnati ta ɗauka ta yanke shawarar cewa insha Allahu, in Allah Ubangiji ya so ya yarda, gwamnati za ta ƙa'ide farashin man fetur ɗin ƙasarmu ta Nijar wanda za a dinga saidawa a cikin gida Nijar. Kenan man fetur wanda al'umma 'yan cikin gida Nijar za su dinga amfani da shi ga motocinsu, ga motunansu da sauran abubuwa waɗanda suke amfani da man fetur na ƙasa. Wannan mataki ne mai kyau. Kusan kimanin shekaru 10 za mu cewa da ƙasarmu ta Nijar ta fara haƙo wannan man fetur a cikin gida Nijar wanda ake sayarwa, wanda wannan farashin farashi ne wanda al'ummar ƙasa mun yi kuka a kai, mun yi zance a kai cewa wannan farashi ya yi mamu tsada, duba da lokacin da ba mu da man fetur ɗin nan, ba a fara hiddo shi ba cikin ƙasan nan tamu, muna shan wannan man fetur a sauƙaƙe, muna shan wannan man fetur cikin rahusa. Sai kuma gashi namu da aka huddo kuma sai ya yi mumu tsada, sai muka kasa gane menene wannan dalili. To yanzu dai mun fahimci wannan dalili da aka sa mumu man fetur ɗin nan namu ya yi tsada, aka sa mumu shi mutane ba su iya amfani da shi. To yanzu alhamdulillahi, zawwan majalisar ceton ƙasa ta CNSP lallai ta ƙara tabbatar ma al'umma 'yan Nijar cewa arzikinsu nasu ne, arzikin 'yan Nijar na 'yan Nijar ne, kuma 'yan Nijar za su ci albarkacin amfanin arzikin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba su. Gwamnatocin baya an yi musu magana ba su saurari talakawa ba, an yi musu magana ba su saurari 'yan ƙasa ba, sabida a wannan lokacin sai abin da suka ga dama, sai abin da suke so shi ne suke aiwatarwa. Don haka suka ƙa'ide farashin man fetur yadda suke so su saida shi, yadda suke so su saida ma 'yan ƙasa shi. A haka nan 'yan ƙasa suka yi haƙuri suka daure, wasu na saye, wasu kam ba a magana. Yanzu dai za mu ce muku 'yan Nijar, to alhamdulillahi, gwamnati ta Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a zaman Conseil des Ministres da aka yi, gwamnati ta yi da kaikin za a rage farashin man fetur na cikin ƙasa, za a rage shi a kan $108 da ake shan shi a cikin gida Nijar. To yanzu wannan man fetur gwamnati za ta rage mishi kuɗi, ba a ƙa'ide kuɗin da za a sai da wannan man fetur ɗin ba, amma dai za a rage mishi kuɗi bisa ga $108 da ake saida shi a cikin sitasiyon-sitasiyon namu na Nijar. Kenan za a rage mishi kuɗi ya dawo yadda al'ummar ƙasa za su yi amfani da shi, yadda duk sauran abubuwan da suka yi tsada suka tashi a cikin ƙasa za su yi sauƙi, musamman ma fannin sufuri. Domin idan man fetur ɗin nan ya yi sauƙi, abubuwa da yawa ne al'umma 'yan Nijar muke ce muku za su yi sauƙi, sabida abubuwan da ake amfani da shi. Ba wai a'a mota ba ce ba kaɗai za ta yin sauƙi ko kuma wani abu. Akwai abubuwa da yawa waɗanda shige da hicensu zai sa wannan abubuwan su yi sauƙi, domin ana amfani da man fetur ɗin nan da su a cikin ƙasa, kuma man fetur ɗin nan ya zo a sauƙaƙe a cikin ƙasa. Kenan don haka su ma waɗannan kayayyakin dole za su sabka, dole za su rage kuɗi sabida rayuwar ta samu sauƙi. Kenan sai mu ce alhamdulillahi, Nijar.
Nijar ƙasarmu, muna yi ma Allah godiya da Allah Ubangiji ya kawo mu Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, waɗannan magabata waɗanda suka zo domin al'ummar ƙasa, domin ƙasarmu, domin 'yan Nijar su ma abin da Allah ya ba su na daga arziki na ƙasa da ke gare su, su ma su ci amfanin shi, su ma su ci more shi, kuma su ci gajiyar shi. Don haka wannan farashin man fetur da gwamnati za ta yankewa, idan an yanke wannan farashin man fetur, to muna kira ga 'yan ƙasa a duk inda suke da su karɓi wannan farashi da gwamnati ta ƙa'ide, da gwamnati ta yanke, kuma su sa ido daga dukkan sitasiyon-sitasiyon da suke saida wannan man fetur kin. Duk da gwamnati ita tsarin ma da ta yi ta ba da cewa duk wata farashin man fetur kin za a dinga ganin yaya ne yake tahiya. Kenan yau idan an saida farashin man fetur wannan watan an saida lita ta kama ga yadda ta kama, kenan wata na gaba za a diba a gani ragewa za a yi ga haka nan kin, yaya ne tsarin zai tahiya. Gwamnati ta ɗauki matakin aiwatar da wannan tsarin. 'Yan uwanmu na Nijar, muna yi muku fatan alkhairi, a ƙara zage damtse, a ƙara ba da goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, domin gwamnati tana iya ƙoƙarinta domin ta ga al'ummar Nijar sun kwana lahiya kuma sun tashi lahiya, duk da matsaloli da muke fuskanta nan da can da maƙiya da mahassada da suka riga suka sanyo ƙasarmu ta Nijar gaba. To muna roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya mumu maganinsu, waɗanda za mu yi maganinsu da kanmu. 'Yan Nijar, kanmu gajiya, mu tashi tsaye haiƙan mu kare ƙasarmu daga waɗannan balagurbin mutane, daga waɗannan miyagun mutane waɗanda ba su buƙatar su ga yau talakan Nijar ya samu sauƙin rayuwa, waɗanda ba su buƙatar su ga al'ummar Nijar sun ji daɗin rayuwa, ba su buƙatar su ga al'ummar Nijar sun samu sauƙin rayuwa mai inganci. Waɗannan miyagun mutane suna nan cikin Nijar, suna nan tare da mu a koda wane lokaci, mu sa ido a kansu. Duk inda muka ga irin mutanen da za su kawo mu zagon ƙasa, za su kawo mu tashin hankali a cikin ƙasa, za su kawo mu rarrabuwar kai a cikin ƙasa, to mu yi ƙoƙari a sanar da hukuma da gaugawa, hukuma ta ɗauki mataki, domin yanzu Nijar ba irin ƙasar da za a tsaya ana bi ko ana lallaɓa ba ce ba, sabida tahiyar da ake tahiya ce ta neman incin kai. Don haka neman incin kai a ƙasa sai an jajirce kuma sai an wahala, daga ƙarshe kuma akan yi nasara, sannan abubuwa na ci gaba su zo su dawwama a cikin ƙasa. Allah Ubangiji ya kare mun majalisar mu ta ceton ƙasa ta CNSP, musamman shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani tare da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, maiki mai hangen nesa. Lamine Zeine yana aiki tuƙuru, babu dare babu rana, tunda aka yi juyin mulki a ƙasarmu ta Nijar. Ma'aikatanmu na Nijar yau babu ma'aikacin da zai cewa gwamnati bata biya shi ba, gwamnati bata ba shi kuɗi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙwararren firaminista da Majalisar Ceton Ƙasa ta kawo